Misbah, Episode 89, Episode na 89. Jingine yake jikin motarsa ta ƙaraso inda yake, kallon ta yake yana jin wani irin son tana ratsa shi, sai dai ba shi da ikon bayyana mata irin haukar son da yake mata a wannan lokacin, domin ko ya faɗa ba nasara zai samu ba, duba da nisa da ta yi akan son wani ba shi ba. Yana mamakin yadda har yanzu a ce Aisha bata gane cewa shi ɗin son ta yake yi ba. Aisha, tunanin me kike ɗazu mama take miki faɗa? Ina son ki faɗa min gaskiya me yake damunki, idan da akwai abin da zan iya sai na yi miki. Abin da ya fara faɗa mata kenan daidai lokacin da ta ƙaraso inda yake. Ya Muhammad, matsala ta ɗaya ce, sai dai idan na faɗa maka ba lalle ka yi man abin da nake so ba, saboda na fuskanci ko kaɗan ba ka son na yi maka zancensa, da na yi za ka ɗauki zafi da fushi da ɓacin rai. Na rasa me yasa ba ka son ganina da Nurain, ko wani abu ya yi maka ne ka tsane shi. Duk da ya ji zafin abin da ta faɗa masa, amma haka ya yi ƙoƙarin danne zuciyarsa, ya yi murmushin takaici ya ce, Aisha kenan, haka kika ce? To bari na faɗa miki, babu abin da ya yi mun, ke ce dai kike ganin haka, amma dai mu bar wannan maganar. Me kike buƙata yanzu, me ya damuwarki? Ya Muhammad, damuwata ita ce Nurain yana son zuwa mu haɗu, amma ban san ya za mu yi mu haɗu ba. Ka san ba fita nake ba, bare na ce ya zo mu haɗu a wani guri. Ina jin tsoron mama, ba na son ta san ina kula wani, gashi shi kuma ya damu lalle sai ya zo. Na yi masa ƙaryar har na gaji, shi ne nake son don Allah ka taimaka min ka ba ni shawara ya zan yi. Girgiza kai ya yi ya ce, idan shawara zan baki ba lalle ba ne ki karɓa, sai dai kawai ki ce ga abin da kike so na yi miki. Idan na yi miki za ki yi farin ciki, wanda wannan shine muradina. Amma idan shawara zan baki zan ce ki yi abin da mama take so, ba wai abin da kike so ba. Don haka ki kira shi ki faɗa masa ya zo, zan ɗauke ki na kai ku ku haɗu ko minti 30 ku yi. Zan iya miki wannan alfarmar, amma fa sai dai idan kiman alkawarin minti 30 ɗin nan da na ɗibar miki shi za ki yi ki zo mu tafi. Wani irin daɗi ya kama ta, cikin fara'a ta ce, na gode yayana, ba ni da wanda ya fi ka a nan duniyar, kuma ka yi haƙuri da tunanin da nake yi a kanka da Nurain. A karki damu, ni dai zan yi wannan abun don farin cikinki, don haka ki kira shi ki ce masa gobe ya zo. Cikin munna ta ce, yanzu kuwa zan kira shi, mu koma ciki na kira, na bar wayata a ciki. Haka suka jero, Aisha sai godiya take masa, nan suka iske su a falo, kowa ya ga Aishan ya san tana cikin farin ciki. Ganin farin ciki a fuskata ya sa Bahijja jin ranta farin cikin ya daɗu, kullum muradinta ta ga ‘yarta cikin walwala da farin ciki. Hakan ya sa kullum take farin ciki da Muhammad domin yana matuƙar sa ta farin ciki. A toilet ta shiga ta kullo, sannan ta kira Nurain ta faɗa masa gobe shigo. Nan ya ruɗe cikin murna ya ce insha Allahu gobe zai biyo jirgi ya taho. A taƙaice suka yi wayar ta kashe ta fito suka dawo suka haɗu suna hirarsu kamar yadda suka saba. Hankalinta kwance, ta san babu wanda zai mata wannan ƙoƙarin sama da yayanta mai sonta. Washe gari haka Bahijja ta lura yawan kazar-kazar ɗin Aisha tun kafin ta fita ofis, sai dai bata damu da sanin me yake sa ta wannan ɗoki da munna ba, sai kawai ta bar komai a zuciyarta, sai dai tana jin daɗin ganin walwalarta. Har bakin motar ta taraka ta da za ta tafi, sabuwar motar da Faruk ya saya mata, wanda sai da suka yi tsiya babu anda ta shiga tsakani sannan ta yadda ta karɓa. Fita ta ba wuya, ta ɗauki waya ta dasa kiran Nurain ta ji ko ya taho. Nan ta je faɗa mata cewa eh ya taho tuntuni ma, da shi da wani abokinsa ne. Dariya ya yi mata ya ce shi ma har yanzu ba wanda ya san yana soyayya, amma dai idan ya zo suka haɗu ya koma gida zai sanarwa da abbansa ya zo ya ga mahaifinta ya yi magana. Komai ya fito fili a wuce gurin yadda duk su biyun za su samu natsuwa.
Jikinta a sanyaye suka yi sallama. Tun lokacin da ya maganar mahaifinta, tana gama wayar ta shiga tunani cikin ranta. Tabbas a yanzu ina buƙatar sanin su waye dangin ubana, a ina suke, ina mahaifina, ina son sanin su domin na samu natsuwa. Tabbas idan na yi wa mama wannan magana za ta tsaya mata a rai, za ta shiga damuwa tunda ba ta son ina mata irin wannan tambayar. Yanzu hankalinta zai tashi ta shiga ɓacin rai, amma dai dole duk yadda mama ta kai da son ɓoye min inda dangina suke, yanzu lokaci ya yi da za ta bayyana min inda suke domin na samu karɓuwa a dangin mijin da zan aura. Sai dai kuma da wani idon zan yi mata magana cewa ina soyayya da wani har iyayensa za su turo neman aure na? Shin idan na yi haka na yi wa mama adalci bayan ta hana ni yin mu'amala da kowane ɗa namiji idan ba yaya Muhammad ba? Wai mai maza suka yi wa mama ta tsane su haka idan ba yaya Muhammad ba? Domin hatta abbansu tana ganin rashin jituwa ko son wata dangantaka ta ƙara ƙulluwa a tsakaninsu. Tabbas akwai wani abu da maza suka yi wa mama take ƙinsu da yawa haka. To su waye? Mahaifinki mana. Amsar da ta ji zuciyarta ta bata kenan. Cikin shakka ta ƙara maimaita abin da zuciyarta ta faɗa mata. Tabbas idan hakan ne za ta so ta ji menene silar. To haka ta rufe ido tana ta tunanin yadda rayuwar da suke da mahaifiyarta da kakarta. Ta jima da sanin cewa Faruk ba mahaifinta ba ne tun tana ƙarama, yadda idan ta girma ba za ta ji zafin cewa ba shi ne mahaifinta ba. Haka kuwa aka yi, sai dai yadda take jin son abbansu a yanzu ba ta jin cewa za ta so mahaifin nata haka, duba da sabo da suka yi da wannan tunanin ta wanzu. To tunda ta ji ya ce mata ya shigo jirgin Gombe ta shiga munna, nan ta fara damun yaya Muhammad da waya akan cewa ya yi sauri ya zo su tafi inda za su haɗu, kada ya zo bai san gari ba ya sha wuya. Har cikin ransa ya ji haushi, amma haka ya danne ya faɗa mata da cewa kata damu, zai ba da mota direba ya je ya ɗauko shi. Nan ya ce ta turo masa lambarsa zai ba wa mai zuwa ɗauko shi. Cikin ɗauki da murna ta tura masa tare da yi masa godiya, tare da yi masa addu'ar Allah ya ba shi mata ta gari. To har cikin ransa ya ji daɗi, cikin ransa ya ce, ai ke ce mace ta garin, domin ba ni da matar da nake so nake ganin za ta zamo min mata ta gari uwar ‘ya'ya. Shiri ta hauyi da kwalliyarta ta gaske, ta yi kyau sosai kamar wacce za ta je zaɓen sarauniyar kyau. Babu Andi ta shiga tsokanata da cewa ko dai angonmu ne zai zo irin wannan kwalliya haka? Dariya ta yi ta ce babu wani saurayi kaka, ni da yaya Muhammad ne za mu je wata unguwa tare. Dariya ta yi ta ce a wannan abu ya yi daidai, ai dole ki wannan gayun, in dai tafiyar da yaya babba za a yi a ƙara wata da tafi wannan. Dariya ta sake yi ta ce kaka, idan na yi wacce tafi wannan to a yaya zan fito? Haka dai suka shiga barkwanci tana ta tsokana ta, ita kuma idanunta suna kan agogo da bakin ƙofa tana jiran zuwan yaya Muhammad. Haka ta ji duk ta ƙosa har ta fara jin ranta yana ɓaci. To ganin wayar Nurain ta yi saurin miƙewa daga inda take ta shiga ciki, cikin jin daɗi ta fara yi masa magana, ka sauka lafiya? Lafiya masoyiyata, gani nan ina masauki har zan shiga wanka na ci abinci, idan na gama sai na ƙaraso, sanda ƙoƙarinki, direban ku yana da kirki, gashi sai hidima yake yi da ni. Nan da nan ta ji wani irin daɗi ya kama ta, ta san babu wanda ya sa a yi hidima da shi irin yayan Muhammad ɗinta. Nan ta ji ƙaunar yayanta ta ƙara daɗuwa a cikin zuciyarta, ta ji ya burge ta, ta san ban da shi babu wanda zai yi mata haka. Nan suka yi sallama, ta ce to bari ta bar shi ya huta tukunna ya ci abincin. Cikin zolaya ya ce da za ki zo nan da abincin zai fi shiga, amma yanzu kawai zan ci ne don kada ki mita. Gaskiya kam, domin ba zan lamunta ba a baka abincin gidanmu ka ƙi ci, dole ka bari dai ba sai na zo ba. Tana gama wayar sai ga Muhammad nan ya zo.
Tana jin muryar shi ta yi saurin fitowa ta same shi. Yadda ya ga irin kyawun da ta yi, sai da ya ji wani irin kishinta ya kama shi, ya ji a ransa san babu daɗi, duk wannan kyan da ta yi, ta yi shi ne ba don shi ba, sai don waninsa.